Bismillahirrahmanirrahim. Zinat kashi na 13. Da baya baya ta yi ta jan gindi, tana faɗuwa, tana faɗin, "No, no, wallahi shari'a kamar ba ni na haife sa ba." Likitoci ne suka shigo da sauri tare da zarkaɗa mata allurar barci don ta ishe su da ihu da bige-bige. Notin suka cewa, "Ki kula da ita, idan 'yan uwanta sun zo, ki tabbatar kin amsa mana bill ɗinmu kafin ki releasing ɗinsu." Amsawa ta yi da okay. Sannan ta zawa Mardiya ƙofar. Abin da Mardiya bata sani ba shine Karkuzu ya yi amfani da jaririn cikinta a lokacin da suke aikata masha'arsu, saboda zai yi ma wani ɗan siyasa aiki, shi yasa sai da ya bincika ya ga tana da ciki, ya amince da lalata da ita don ya saci cikinta. Sannan aka mata ajiyar ɗan halittar da ke cikinta, saboda haka ta zarge shi. Dama Hausawa sun ce, munafunci dodo yakan cime shi. Wannan kenan. Wani kyakkyawan saurayi ne yake kallonta tun daga sama har ƙasa. Murmushi yake mata irin wanda bai kai zuci ba, tare da miƙa mata hannu alamar ta taho. Takowa take yi a hankali sai da ta zo dab da shi. Wasu hawaye suka fara zubo masa. Miƙo mata hannu yake yi sai da ta zo ta riƙe masa hannu. Wata guguwar iska ta taso tare da ƙoƙarin binsa cikin rijiyar. Wanda firgit ta farka daga mummunan mafarkin. Addu'a ta yi tare da canza hannunta da ta kwanta, amma firgici ya ki zuwa mata. Surar wannan saurayi kawai ke mata gizo a idonta. Tashi ta yi, ta yi nafila, sannan ta koma ta kwanta. Washe gari Zinatu ke faɗa wa Inna mafarkin da ta yi. Inna ta ce, "Allah ya sa alkhairi, shirin mafarki ne kawai. Mu ci gaba da addu'a." Ci gaba ta yi da aikinta yayin da bawan Allah ke kusa da ita. Yana rigimar sai an ba shi bobo. Wannan kenan. Mardiya ta kalli ƙawarta ta ce, "Sholi, ya zan yi? Duk yadda na ƙwallafa raina da haihuwar nan sai da cikin nan ya zube. Kuma kin ga abin da aka ce na yi ɓarinsa, ba ko kyan gani, sai a daji muka yar, don ba zai yiwu na kawo shi nan ba." Sholi ta ce, "Ki kwantar da hankalinki. Daɗina da ke saurin karaya, yanzu in ya dawo, ai wani cikin zai kuma yi miki ko sai ki haifa." Shiru Mardiya ta yi tana sauraron ƙawarta, sannan ta labarta ma Sholi duk yadda suka yi da Markuzu. Shawa Sholi ta saka tare da faɗin, "Hey, kin ji maza kenan. Tun yaushe nake baki shawara, ki fito ki dama a gari, amma kin tare a gindin namiji shi kaɗai. Me zai yi miki?" Mardiya ta ɓata rai, "Za ki fara ko? Gaskiya ba na son haka, mijina gwarzo ne kawai. Shi ma wannan don dai kawai na samu cikar burina ne, amma an yi na farko an yi na ƙarshe." Sholi dai ta ci gaba da nuna wa Mardiya amfanin abin mazaje. Ma'ana bin mazaje. A hankali huɗubar ta fara shigar Mardiya. Wannan kenan. Abu ya ce ma Muƙaddas, "Ya kamata mu saka rana mu ziyarci General, saboda yanzu ya san cewar ka sanar da ni komai, balle dole a haɗa kai wajen nemo yarinyar nan. Sannan kuma ka dage ka shanye maganinka, ka ji ko?" Muƙaddas to ya ce, "Insha Allahu Abu." Ummi ta karɓe da, "Ka bar fiya wata ɗin nan a ɗin motarka, in ka dawo sallar asuba ka buɗe ka sha, don Allah ya sani ban yarda da wannan matar ba ta kwata-kwata taka. Duk da an ce in mutum bai iya ma makama ɓarawo ba, ɓarawo sai ya kama shi." Abu ya ce, "Asha, Maryam, sau nawa zan ce ki daina zargi irin haka? Kai Muƙaddas, shiga ka haɗa kayanka, ka zo mu sauke ka a airport." To ya amsa tare da tashi don ɗauko jakarta. Wannan kenan. Yau ma kamar kullum Zinatu ce ta kuma yin mafarkin wannan saurayin. Yanzu kuka yake yi sosai yana miƙo mata hannu, yayin da iska ke ƙara nisanta tsakaninsu. Gudu take yi kamar numfashinta zai ɗauki. Duk da haka ta kasa cimma mutumin da take so ta tarar. Ce mata yake yi, "Ki taimaki rayuwata, ni ne mijinki muƙaddas ɗinki." Yayin da wata baƙar guguwa ta hankaɗe shi ta yi cikin daji da shi. Firgit ta yi ta tashi tare da addu'a. Inna ta ce, "Lafiya sai murgine-murgine kike yi Zi?" Zai ta ce, "Inna, mafarkin mutumin nan na jiya da na faɗa miki na kuma yi. Yau sai kuka yake yi yana kira na, wai mijina ne shi." Inna ta yi shiru kana ta ce, "Kin ga, tun da kika kuma mafarkin wannan mutumin, to da alamar gaskiya a cikin mafarkin nan, tashi ki ɗauro alwala, ki yi masa addu'a, gobe in Allah ya kai mu, ki kira Malam Sha'ibu ki masa magana." Zai ta amsa da to tare da tashi don bin umarnin Inna. Ita har ga Allah so take ta ƙara ganin fuskarsa, amma in ta tuna yadda take ganinsa sai ta ji ba daɗi. Wannan kenan. Please mana, kai kuwa menene a ciki don ka biya min buƙatata? In dai talauci ne ka yanke yinsa, in har ka amince. Iro mai guga ya kuma matsawa dab da bango, jikinsa sai karma yake yi, don Mardiya ta bashi tsoro sosai. Hajiyar da take musu rashin mutunci ita ce ke masa magiya. Shigowa ya yi kawo mata wanki da guga. Ya tarar da ita a birkice daga ita sai brazier. Ta yi tsirara tana ƙoƙarin biya ma kanta buƙata. Tun da ta dawo daga wajen boka take jin irin wannan sha'awa da ta kasa handling abin kwata-kwata. Sai ga Iro mai musu guga ya yi sallama. Kawo guga. Don haka ne ta ce ya shigo bedroom ya ajiye. Ƙara matsowa ta yi kusa da shi. Haba Iro, me a ciki? Minti kaɗan ka gama ka tafi. Zan maka duk abin da kake so. Iro ya haɗiye yawu da ƙyar. Hajiya, ba wai ba na so na yi ba ne, ina tsoron kada Alhaji ya kama mu. Mardiya ta yi ajiyar zuciya. Ganin ta fara shawo kansa, ta ce, "Kada ka damu, ai ya yi tafiya, daga yau kuma ai shi kenan ko?" A haka ganin Iro ya yi shiru ne, ya sa ta matsa gab da shi, ta fara romancing ɗin shi. Tuni bawan Allah ya birkice, biye mata ya fara yi, a haka har suka dangana da gado. Sosai take jin daɗin abin, lallai ashe Iro ma ba daga nan ba. Sai da suka kusa awa guda suna abu ɗaya, sannan Mardiya ta ƙyale Iron tare da masa alƙawarin kiransa ta bashi kuɗin da ta masa alƙawari. Cike da jin daɗi ya ce, "Na gode sosai Hajiya." Gani yake yi yau ya fi kowa sa'a, gagarar da ya kwasa kuma ga kuɗi. Yana cikin mai da kayan jikinsa ne suka ji knocking a ƙofar falo. Nan da nan hankalin Iro mai guga ya tashi, ya kalli Mardiya. "Hajiya, kamar kwankwasa ƙofa ai nake ji fa." Ita kanta gabanta faɗuwa ya yi, don ta manta yau muƙaddas ɗin ya ce mata zai dawo. Duk da haka sai ta ari dauriya, gani take yi ai ta gama da shi. Cike da duniyanci ta ce, "Maza ka saka kayanka ka fito falo." A angle 360 Iro mai da riga juye baibai. Tare da fitowa falo jikinsa sai kirma yake yi. "Calm down mana, na ce." Fita ta yi falon don buɗe ma muƙaddas ƙofa wanda yake jingine da bango. Ya rufe ido da ‘yar jakarsa a hannunsa. Wannan kenan. Muƙaddas ne ya shigo tare da sallama yayin da ya yi ido biyu da Iro mai guga. Sai kirma yake yi. Daka masa tsawa ya yi. "Kai, lafiya kake yi, me kake a ɗakin nan?" Kallon Mardiya ya yi da tsaf ta manta cewa daga ita sai vest da bum short. Idonsa ne ya yi ja wanda a take ya ji kamar an warware masa wani ƙullin da ke kansa. Da gudu ya kama Iron tare da ƙare masa kallo. Ganin rigar shi a juye, ya saka shi makure masa wuya ya haɗe shi da bango.
Za ka min bayanin uban me ya shigo da kai ɗakina ko kuwa sai na halaka ka? Idanun Ire suka firfito waje, ya fara kakarin amai don ya ji matsa. Ganin za a yi kisan kai ne ya saka Mardiya tasowa da gudu ta shiga tsakaninsu, wanda saboda ɓacin rai ya sa ya mauje ta a makamiki. Faduwa ta yi ta fashe da kuka. Yau shi kenan asiri na ya tonu, na bani na lalace. Mukaddas ya dawo da hankalinsa. A zuciyarta take faɗin haka, yayin da take ta rusar kuka. Da ƙyar Ire mai wanki ya kwaci kanshi, tare da calculating escape wanda zai yi. Ya arce a guje, zama ya yi sharaf kan kujera yana mai da numfashi. Da ƙyar shi Allah ya sani mutum ne mai tsananin kishi, kuma kallon yadda matar shi take zaune kwata-kwata bai yarda da su ba. Kallon Mardiya ya yi da take ta kuka tare da riƙe haɓarta. Da ta sha jibga, wani irin haushi ta bashi, tashi ya biyo ta, ganin yanayinsa ta san idan ya kama ta za ta sha jibga ne, ya sa ta tashi a guje ta yi cikin ɗaki tare da kullewa da ke. Babu shiri ta hau gyara gadonta don ta san in har Muƙaddas ya gani ya gama ɗago jirginta. Don duk sun ɓata gadon da sperm kaca-kaca. Wannan kenan. Zaid ya kalli Zai tare da faɗin, "Haba baby, wai yaushe za ki tausaya ma rayuwata ne mai aure? Haƙuri na fa na gab da ƙarewa, sanki yana min illa, yana da gargaza min zuciyata. Ki taimake ni don Allah." Zai ta sauke idanta akan Zayed ta ce, "Ka yi haƙuri Zayed, wallahi ina sane da kai, so nake na samu wani malami na tambaye shi ko ina iya yin aure? Sai ga kuma wani mafarki da ya sa ni a gaba kwata-kwata na yi losing nutsuwata wallahi tallahi." Kaseta ya yi da wani irin mafarki kuma. Wani irin mafarki zai? Gani nake kamar ina da miji Zayed, kullum na kwanta shi nake mafarki, na rasa ya zan yi, abin damuna yake yi. Zayed ya amshe, "Insha Allah ba gaskiya ba ne, baki da wani miji bayan ni. Ki taimaka ki cire wannan tunanin a ranki." A haka ya yi ta mata magiya. Zai ta yi shiru, da ƙyar ta samu ta lallaɓa Zaid ya tafi. Allah ya sani wannan mafarkin da take na wannan gaidin. Ba ƙaramin son ganin shi take yi ba, har Allah Allah take yi ta kwanta ta yi mafarkin, duk da ba jin daɗin yanayin take yi ba. Wannan kenan. Bayan Mardiya ta shige ɗaki ne, ta kira bokanta. "Hello, ka taimaka Karkuzu, wallahi mijina ya dawo hayyacinsa." Da kyar Karkuzu yake iya buɗe baki ya yi magana. "Mardiya, babu abin da zan iya miki a yanzu, don ba ni da lafiya. Ki tabbatar dai maganin da na baki kin yi amfani da shi. Shi ma temporary ne, don yana iya warwarewa, saboda kin manta kin bar mahaɗin shi a wajena." Ɗit! Kashe wayar ta yi ba tare da ta yi sallama da Karkuzu ba. Na bani ni Mardiya, dama duk duniya kai ne kawai kake mana aiki na ga biyan buƙata. Kuka ta fashe da shi, don gani take yi ƙarshenta ne ya zo. Ƙara dialing lambar ɗin Sholi ta yi, ko ta san wani bokan da zai sama mata mafita? Shi ma wayar a kashe, ɗaura hannu a kai ta yi ta fara rero kuka har barci ya yi awon gaba da ita. Mukaddas har ya dawo daga sallar isha'i, don tun a keti ya fara shan ruwan addu'ar nan. Yanzu yana iya bin jam'i, sai dai sallar har yau ba concentration, bin liman kawai yake yi, ana dogarawa. Kicin ya shiga tare da dafa indomi, ya haɗa ruwan Lipton. Tunawa ya yi Mardiya ta shige ɗaki tun azahar ba ta fito ba, kuma ya san tana da cikin. Don haka da sauri ya tashi ya fara buga mata ƙofa. "Baby, ki fito ki ci abinci. Kada ki wahalar min da baby na fa, please dan Allah." Jin haka ya sa gaban Mardiya ya ƙara faɗuwa.
Tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Me za ta faɗi game da zubewar cikinta? Don ita kam yanzu tsoro Muƙaddas ɗin ke bata. Aran dauriya ta yi tare da buɗe ɗakin. Cike da makirci ta fashe da kuka. Jikinsa ne ya fara kyarma tare da faɗin, "Lafiya kuwa?" Ƙara fashewa ta yi da kuka har da majina.
Honey, bari na yi jiya. Cikin ya zube.
What? Mardiya, kina nufin ki ce min ciki na ya zube? Kare kai ta kai ta yi tare da shirgo masa ƙarya. Wai zamewa ta yi a bayi. Ci gaba ta yi.
Gashi kuma daga dawowarka baka tambaye ni ba asi ba. Ka kama dukan bawan Allah. Shi ne ma ya taimake ni, da mutuwa zan yi.
I'm sorry, Muƙaddas yake faɗi. Sannan ya ci gaba da bawa Mardiya haƙuri. In Allah ya yarda, zan ba Ira haƙuri. Ban sani ba, kin san ina da kishi. Kawai ta ce tare da ajiyar zuciya, ganin asirinta ya rufu. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 13, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 14 domin jin yadda ta kaya. Kar dai ku manta da yin subscribing sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Hasken Zamani TV, mun gode.